Hukumar mulki ta Bakura, ba abin da za mu yi ga wannan gwamnati tamu mai albarka ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Birnin ƙasa Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, illa godiya. Dalili shine wannan gwamnati tamu mai albarka ta shimfiɗa muna ayyuka masu mahimmanci a ƙaramar hukumar mulki ta Bakura. Daga cikin ayyukan da mai daraja gwamna ya yi muna ƙaramar hukumar mulki ta Bakura sun haɗa da titi wanda ya tashi da lambar Bakura zuwa Damri, wanda a halin yanzu babbar gada ta Damri an kusan kammala ta, kuma kammala wannan gada shine kammala wannan titi. Mai daraja mataimakin gwamna, an yi muna asibitoci a dukkan mazaɓu 10 da muke da su a ƙaramar hukumar mulki ta Bakura. Sannan akwai tituna waɗanda aka yi a garin Ekowaji da garin Rimi, waɗanda suka share shekara 8 waccan gwamnati na da balwa, wannan gwamnati zuwa ta da ikon Allah ta gama su. Da wannan, mai daraja mataimakin gwamna, muna ƙara godiya akan abin da ya shafi sha'anin tsaro, wanda yake duk wani ɗan haihen jihar Zamfara har wanda yake wajen jihar Zamfara, wannan duniya ma ta shaida irin faɗi tashin da mai daraja gwamna yake yi akan samar da dawwammamen zaman lafiya a jihar Zamfara. Kuma mutum ko shi ake ce mahasidi iza hasada ya san cewa inda muke yanzu ya inda aka hito. Inda aka hito, mun san cewa akwai lokutan da ake kashe mutum 50, mutum 100, mutum 200, har mutum 350 an taɓa kashe a ƙauye guda a rana guda. Amma a yanzu mun samu ci gaba ta fannin tsaro, kuma sanin duk duniya ne cewa mai daraja gwamna kullum yana faɗi tashin ganin cewa wannan lalura ta rashin tsaro a jihar Zamfara ta zo ƙarshe. Da wannan muke ƙara addu'a ga Allah subhanahu wata'ala da ya ƙara yi ma mai daraja gwamna jagora, ya ƙara ba shi sa'a akan wannan sha'anin tsaro da yake so ya kawo mana zaman lafiya a jihar Zamfara da kuma ciyar da al'ummar jihar Zamfara gaba. Mai daraja mataimakin gwamna, ina so in yi amfani da wannan dama in sanar da kai cewa mu al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Bakura, dukkan mu mutanen Matawalle ne. Bakura ba mu da ɓangare, Bakura ba mu da tsibiri, Bakura ba mu da gefe, ranka ta kaf mu Matawalle muke.
Ko yanzu a sa ranar zaɓe.
A sanadiyya da wannan, ina taimaka ma mai daraja mataimakin gwamna cewa mu jama'a ƙaramar hukumar mulkin Bakura a shirye muke a kokuwa ko dambe na irin na siyasa, wanda yake duk wanda ke gani ya iya dambe ko kokuwa ta siyasa, idan zai zo mana ta ciki ko ta waje ko ta gabas ko ta yamma ko ta gefe ko ta tsakiya, shirye muke da shi mu dankara shi kayi har sai kunkuru ya gudu.
Ko yanzu a sa ranar da izinin
Da wannan, mai daraja mataimakin gwamna, nake so in yi amfani da wannan dama in isar da saƙon al'umma ƙaramar hukumar mulkin Bakura akan buƙata guda biyu.
Dakta mai Allah.
Ta farko, mai daraja mataimakin gwamna, akwai wani kogi na Natu wanda yake sanannen kogi ne tun a zamanin da har biki ake yi na kamun a wannan kogi. Wannan kogi shine yake shayar da gonar Sardauna ruwa, shine yake shayar da wasu gonaki da ke yankin ruwa, ake noma kayan gona kala-kala. Amma yanzu bisa iya Allah wannan kogi ya cike, da damana ta wuce za a iya bi ta cikin shi da mashin, za a iya bi da mota, za a iya bi da kafa kuma. Idan ya mataimakin gwamna, muna so amfanin da wannan kogi yake da shi a taimaka a yashe muna shi, sannan gantson da ke zubar da ruwa kuma a danne shi domin mu ci gaba da gudanar da. Mai girma mataimakin gwamna, akwai wata senior secondary school da ke garin Ekoji. Wannan secondary school kusan shekara 4 da suka gabata an ba da kwangilar gina ta, sai aka kwashe ɗalibai da malaman da ke ciki aka ara masu block biyu a firamare. Wannan gini an fara shi, an buɗe, ba a gama gina ba, ba a gina ba kuma. Waɗannan ɗalibai aji tun ɗaya har aji shida suke, amma cikin block biyu suke shekara 4. Muna roƙo mai daraja mataimakin gwamna a taimaka a gyara wannan makaranta domin ɗalibai da malamai su dawo cikin makarantar su gaba da karatu.
Saboda a hukumar NECO da WAEC har sun fara barazana amsa certificate ɗin. Mai daraja mataimakin gwamna, magana ta ƙarshe wadda yake na tabbata na yi ma ita, mun yi ta yanzu nan ba da daɗewa ba, ta shahi sa'an tsaro. Wannan ba abu ne da zan buɗe a nan ba, wanda na riga mun faɗe shi. Saboda haka, kamar yadda muka buƙata dai, babban ƙudurinmu na farko shine a kai mana military base a Ɗan Kaiwa. Idan aka girke mana sojoji a Ɗan Kaiwa, to waɗannan ƙauyukan namu na Ɗan Kaiwa, Uhu, Kurun Kudu, Rogoji za su samu yin noman damuna. Da wannan muke ƙara godiya, mai daraja mataimakin gwamna. Muke fata Allah ya ƙara yi muku jagora, mana jagora baki ɗaya. Allah ya zauna da jihar mu lafiya, zauna da ƙasar mu lafiya. Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A mai daraja muƙaddashin gwamna, kamar yadda aka gayyace mu, al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji su ne suka zo domin gabatar da shan ruwa tare da kai, domin ƙara nuna jaddada godiyarsu da goyon bayansu ga wannan gwamnati bisa ga alhairan da shi mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle yake aiwatarwa. Mu al'ummar Birnin Magaji ba abin da za mu mai godiya, domin tun da aka yi jihar Zamfara, ƙaramar hukumar Birnin Magaji ba taɓa samun wakilci ba irin wannan karo. Mukan mu shugabannin wannan ƙaramar hukuma ba mu san da haka ba sai lokacin da aka ce mu zo da mutum 100 wajen shan ruwa. Da muka fara lissafin mutane da adda madafun iko a ƙaramar hukumar Birnin Magaji ƙarƙashin wannan gwamnati, sai muka gama ba za su isa ba, za listin ya cika ana da inda za a sa saura. Amma saboda fahimta muka rage domin ganin cewa mun saka matasa da dattawa da uwayen sarakuna, su ne muka zo wannan shan ruwa. A mai daraja mukaddashin gwamna, muna so ka isa mana da godiyarmu ga mai daraja gwamna bisa ayyukan alhairan da ya aiwata a ƙaramar hukumar Birnin Magaji, kama daga kasuwar Gusami wadda akalla ta kai kashi 70 ɗin aikinta. Akwai asibitoci waɗanda aka yi mana kowace mazaɓu. Akwai town hall wanda aka yi a ƙaramar hukumar Birnin Magaji cikin garin Birnin Magaji, da sauran ayyukan alhairai wanda na ci gaba ne a yankin namu. Muna godiya ga mai daraja gwamna, Allah ya masa jagora. A mai daraja gwamna, mai daraja mukaddashin gwamna, ba zan kammala jawabi na ba sai na ƙara godiya bisa ga tsarukan da kuka zo da su na ganin cewa ƙasar mu ta zanna lahiya. Alhamdulillah, Birnin Magaji tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da na samun zaman lahiya ƙarƙashin wannan gwamnati. Da wannan dole ne mu yi godiya domin mutanenmu sun samu walwala. Sauran wuraren da ke da ɗan tarnaƙiya kamar irin masarautun Gusami, Mai Kuru da Mai Layi, muna neman mai girma muƙaddashin gwamnati da taimaka mana a riƙa mana na ganin cewa an samu dawwammamen zaman lafiya kamar yadda sauran masarautu da samu. Lokacin da muka zo ma murna, mai daraja gwamna, na ma wani alƙawari, ko yanzu yana so in ƙara matuni a kan shi. Muna kira ga cewa in akwai ƙaramar hukumar da ke son mu riƙa mata idan lokacin zaɓe ya zo 2023, to shirye muke, domin mu a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji ba kashi 90 za mu bayawa ba, kashi 100% za mu bayawa. Ina so in tabbatar ma cewa a ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji babu wani wanda ya rage wanda bai jam'iyyar APC. Wayanda karagiya, wayanda amana ta kama, ina baka tabbacin cewa insha Allah ko mu ba za ta bar su ba, domin can da suke ba su da matabari. Muna kira ga al'umma ga ci gaba da gwamnati addu'a na samun zaman lahiya a wannan jiha, a ci gaba da mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle na ganin ya ƙara samun nasara domin cin gaba da ayyukan alkhairan da yake yi a wannan jiha. Muna fatan Allah ya jagora, Allah ya ba mu da wannan zaman lahiya. Wassalamu alaikum.
Bahaushe ya ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake. To, bayan godiya ga mutanen wannan ƙananan hukumi guda biyu bisa ga goron gayyata da muka baku domin ku zo ku sha ruwa A wannan gida namu, gidan siyasa, kuma gida na jagoranmu, mataimakin gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha. To, ko bayan murna da girma mataimakin gwamna, ka ji jawabai, jawabai na sosa jiki, jawabai masu ƙarfafawa daga bakin waɗannan kantomomi namu guda biyu. Idan zan ce jawabin wa ya fi a sosa jiki, a Your Excellency, za a ce na yi son kai idan na ce Birnin Magaji, amma dai Excellency, ina son gaya maka wannan jawabai wanda kantomomi namu suka yi guda biyu na Bakura da Birnin Magaji ba jawabin siyasa ba ne. Kowa ya san Bakura, kuma kowa ya san waɗanda a Bakura, kuma a Bakura ne aka yi zaɓe wanda tun da mai daraja gwamna His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle ya hau, Bakura ce aka fara karyawa da mu da mutanen adawa da abokanin adawa. An ce Bakura ba ta dodo ba ce. Bakura dai ce muka sa mutane gudu, aka ce a dawo zaɓe na biyu, amma abokan adawa suka karya, suka ji tsoro, suka tsere, suka bar jiha, suka bar Najeriya ga baki ɗaya. Muka dawo wajen zaɓe, muka ci karenmu babu baka. Kuma tun daga wannan lokaci Matawalle ga Tukur nan muna gani, shi ne muka zaɓa a matsayin ɗan majalisa na jiha. Bakura, Bakura, Bakura kowa ya bi. Your Excellency, kamar yadda Bakura kowa bi, to Birnin Magaji kowa ɗan dodo ne. Birnin Magaji, mutanen Birnin Magaji, ko ɗiwa muka yi? Ku ƙara faɗi. Your Excellency, kamar da kaji kantoma ya faɗi, Birnin Magaji ba mu da kowa, ba mu da wata magana sai ta ku faɗi. Sai ta wa? Sai ta dodo. Your Excellency, kamar yadda kantoma ya faɗi, Birnin Magaji Local Government, makaɗin dodo ya ce ba mu da kowane shege. Alhamdulillah. Birnin Magaji ba mu san shi ba, ba mu gane shi ba, kuma babu shi. Ba maganar siyasa ba ce ba, a zo ga mu muna gani. Jama'a Birnin Magaji da Bakura, muna muku godiya ƙwarai da gaske, kuma mun ji daɗi ƙwarai wannan haɗin gwiwa da aka yi mana, wanda mai daraja mataimakin gwamna ya yi. Wannan shine karo na farko da za a ɗauko daga wannan local government kuma a koma wani zone a ɗauko wata local government. Yau an haɗa mu da 'yan uwanmu mutanen Bakura, kuma mun sha ruwa tare, kuma alhamdulillah wannan haɗi da aka yi ya mana kyau, mun gode ƙwarai da gaske. Muna fatar jama'a Bakura da Birnin Magaji muna ƙara godiya bisa ga goyon baya da kuke wannan gwamnati ta jagoranmu His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle, Shatiman Sokoto, a koda yaushe. A tsare, a tsare, a tsare kuma a riƙe.
Kwarai ko, muna nan riƙe ko mun tsare.
Allah ya shi da ku gidajen ku lafiya. Kuma Allah shi gwada mana Allah ya gwada mana an sallah lafiya, mun kammala wannan azumi na watan Ramadan lafiya. APC! APC! Nasara! Nasara! Mutanen da ke cikin rumfuna ba su kun motsa ba. Kun ba matasa da aiki. Ga sakataren APC na Birnin Magaji ina gani ya yi zanne. Ga su matashi ne. APC! Nasara! Nasara! Zamfara! Zamfara! Sai Dodo! Sai Dodo! Sai Matawalle! Sai Matawalle!
To amma yanzu kun ban labarin cewa yanzu inda nan da ba a ci yanzu in Allah so komai ya yi rabu. Ni zan ba da labarin Bakura. Su kuma Birnin Magaji kowa
Ba a cin mu da yaƙi wallahi.
Ko ga yaƙi ba a kai.
Barayi ba kama da hannu. Da hannu ba kama barayi gaba ɗaya.
Mai girma gwamna, yau an tara ma Baradawa guda biyu na local government guda biyu. Ga Bakura, ga Birnin Magaji. Sun ce
Birnin Magaji da hannu ba kama barayi.
Kun ce kun shirya gobe ma a shiga zaɓe.
Ga mai gona can zaune ne.
Don haka lema ƙalubale. Lema ƙalubale.
Ba lema ba labarinta.
Babu ta a Bakura, babu ta a Birnin Magaji. Don haka wanda duk ke da saura ya taitayi ne, in ba haka ba za a rasa shi a Bakura da Birnin Magaji.
Za mu haɗa shi da mai fulo.
Dokta, ka yi bayanin dam na Bakura, yana ma albishir bi iznillahi ta'ala ba daɗewa ba wani kamfani ACReSAL ya riga ya auna wannan dam, in Allah so ba daɗewa ba za a yashe wannan dam. Na gaya ma ka rubuto takarda ranar Litinin, wannan secondary school bi iznillahi ta'ala ita ma za a gama. Kamar yadda kuka sani, ba ma alƙawari na kura, ba ma alƙawalin banza. Guda biyu babu mazaɓa da ba a yi asibiti ba, ba makarantar da ba a ƙara azuzuwa ba. An yi hanyoyi, kuna gani ga sunan kamar yadda kantoma ya tsara. To bi iznillahi ta'ala ne Dr. Bello ne aiki yanzu aka fara shi. Ina tabbatar muku in Allah ya so gajimar siyasa sai abin da kwance
Allah shi ƙara taimakon ka mai gida don albarka annabi. Ka tausaya.
Kowa ya gani.
Mun gani, mun shaida.
Inda da ne za ku ce nan za ku kwana, amma in Allah ya so lahiya lau za ku isa. Mutanen Shinkafi sun zo shekaran jiya sai 9:30 na dare suka bar gidan nan, lahiya lau suka isa. Mutanen Talatan Mafara shekaran jiya lahiya lau suka koma gida. Mutanen Tsafe haka, ga kuma mutanen Bukkuyum, alhamdulillah, muna wa Allah godiya, su ma haka lahiya lau suka isa. Don haka muna tabbatar muku da izinin Allah bi iznillahi ta'ala sha'anin tsaro zai zama tarihi a jihar Zamfara. Muna nan babu kama hannun yaro, dare da rana muna mitin, muna tsari, ko yau mun yini muna tsare-tsare.
Allah shi baka sa'a. Allah shi taimake ka.
Shugaba naka yana alheri wallahi. Yana yi da matasa wallahi.
Wannan kwanaki guda 9 na rage.
Muna muna tai.
Allah ka anshi addu'o'in mu jihar Zamfara mu samu.
Amin. Cikin wata mai albarka, amin.
Allah ya gwada mana
Cikin wanga wata mai albarka, amin.
Kowa ya yi noma a gonakinsa ya dawo da kayan gonarsa. Dodo ya ce bi iznillahi ta'ala sai abin da kwance buzu naɗi.
Shi an magana.
Duk abin da an tsari na tsaro insha Allah shi za.
A ga yamman da shi. Barde.
Allah ya riƙa mashi, ya riƙa muna.
Amin.
Kun yi sada zumunci, kun zo mun buɗe baki da ku, muna muku addu'a. Da kuka iso nan lafiya, muna addu'a Allah mai da ku lafiya.
Amin, amin, mai gida, amin baba.
Da wannan zumunci da mutanen Bakura da Birnin Magaji.
Daga dodo ya gama sai kai.
Allah albarka wannan azumi da muka yi muka buɗe Gida, Allah kai kowa gidansa lafiya.
Haka za na faɗa. Amin.
Muna godiya ga irin ɗauki ba daɗin da kuke yi, kuma ku shirya, da zarar an sha ruwa siyasa za a murza ta insha
Shi an magana su kan.
APC.
Oh.